To kin ga dai yanzu lemon nan kin sha shi. Ya kamata wannan labarin da ni dai dan na matsi na matsi na ji ƙarshen labarin nan. Dan ni ƙarshen labari nake so, amma dai a fara a kafta mu gani. Za ta karɓi soyayyar ko yaya?
Gaskiya ko ni ma abin da nake ta jira, na ƙagu na ƙagu in ji. Shin za ta karɓi soyayya ko ba za ta karɓa ba?
To bismillah, muna jin ki.
Kaga mata an taɓo harkar love. Ashe ce kaga mata an taɓo harkar love. Kowace ta tada jijiyar wuya tana jiran ta ji labari. Gaskiya mommy, kin fa kyauta fa da yawa gaskiya. Lemon nan fa yayi daɗi. To mommy, kanshi fa ya cika mana ciki, ya kamata fa a ce fa ki sauri ki yi ki maza ki haɗa mana girki. Bara dai in ci gaba dai da baku labarin nan. In ji in faɗa muku.
Gaskiya da kin kyauta.
To shikenan, daga ina ma na tsaya a labarin nawa?
A kin manta inda Nabil ya zo shi yake faɗa mata yana son ta, kibiyar son shi ta kibiyar santa ta soke shi.
Soki zuciyarta.
Ai in kin manta mu ba za mu manta ba.
A ina zan manta wannan waje.
To shikenan, ai ni ma ba manta ne ba, na faɗa muku ne domin na fuskanta na ga kuna gane labarin ko kuma ba ku ganewa.
A muna ganewa, muna ganewa ma.
To shikenan, sai take cewa ina sauraron ka, sai yake cewa kin san dai maganar dai gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Don haka don Allah Bilkisu, ya kamata a ce wannan wahalar da ni da kike hakan nan ya kamata a ce ya isa hakan. Sai ta ce to shikenan. Gaskiya ni yanzu ba soyayya zan yi ba, domin ni yanzu karatu nake so. Ya ce shikenan, babu damuwa, ko da mun yi aure ne sai ki ci gaba da karatun. Ta ce ita gaskiya yanzu ba aure za ta yi ba, karatu take so ta ci gaba. Sai ya ce to shikenan, tunda kin ce kina son karatun duk dai ɗaya ne, amma dai insha Allahu zan dawo nan da yaushe kike ganin zan dawo?
Gaskiya.
Sai ta ce duk lokacin da ka sa, in ya so idan ka zo zan fito ni kuma insha Allahu. Sai ya ce to shikenan, zan dawo ranar Friday. Sai ta ce to shikenan, sai ka zo ka.
Ikon Allah. To, yanzu karatun za ta yi ko auren? Bari dai mu ji.
Ke kuma ai da kika ji ya ce za ta yi
Hajiya,
Wallahi.
karatu, wannan za ta yi karatun ai dole ne.
Wallahi.
to Hajiya, me kike ci na baka na zuba? Ku tsaya mana ku ji ƙarshen labarin, za ku ji labari da kyau.
Ai.
Labari zai tafi yanda kuke so. Shikenan, sai ta ce to shikenan, ranar Friday kwa tai. Sai gashi kwa ya dawo, sai ya ce to shikenan, yanzu gashi na dawo, yanzu yaushe kike ganin zaki, yanzu kin fara makarantar ne ko kuma baki fara ba? Ta ce gaskiya bata fara ba, yanzu kuɗin admission ɗin ake nema mata. Sai ya ce to shikenan, tunda yanzu kin ce, amma dai ku bari dai na ɗan kurɓi dai lemo na dai tukunna gaskiya.
A'a, kina yi, kina ba mu kina sha, ai mu ba laifi.
Kuna sha kun zuba min ido.
Mu dai kawai mu ji labari.
Mu dai in dai za mu ji labari. It's okay, mu je.
To shikenan. A ina na tsaya ma? Sai ya dawo ranar Friday. Da ya dawo a kowa sai da ranar Friday sai ya zo, sai yake cewa yanzu to kin fara zuwa, wace makaranta kike zuwa? Sai ta ce gaskiya ita yanzu bata fara zuwa makaranta ba, domin kuɗin admission ɗin ne ba su samu ba. Sai ya ce shikenan, in dai wannan ne kar ki damu, insha Allahu zan je na faɗa wa dad ɗina za a biya miki. Sai ta ce to shikenan, gaskiya yanzu dai sai na je na faɗa da mama. Ya ce a kar ki damu, ba sai kin faɗa maman naki ba, ni na fi so a yi duk abin da zan yi, bana so a dinga talla da ni. Sai ya ce to, sai ta ce to shikenan.
Gaskiya ka san aiki na ƙwarai in mutum ya yi shi baya so a ringa faɗa.
Sai ka ce da gaske ba, don kuwa shi kaɗai da ya san abin da yake ayyanawa a cikin zuciyar shi ba.
Wallahi. To, ikon Allah. Gashi dai a haka yadda ya fito kamar mutumin arziki.
Ke dai bari, ai daman su yanzu maza ba a gane na kirki, da ƙyar ake samun na kirki a ciki.
To, to Allah. To.
Amma fa ban da suwiti na.
Mu ma haka banda namu.
Suwiti na na ƙware ne. A suwiti na na ƙware ne. Kai.
A'a, mu ma namu na ƙwarai ne.
A honi honi na. Kai, ina son shi fa da yawa.
An taɓo fannin soyayya kenan.
A gaskiya ai ya kamata mata ku faso a fannin nan.
A gas.
Shikenan, sai ya ce to shikenan. Ya je ku aka gama mata komai da komai na karatu. Sai ta fara zuwa makaranta. Shi kuma a rayuwarsa ba ita yake so ba, gangar jikinta yake so.
Shine bata gaya maman tata shi yana so ya biya mata ta yi karatu ba, ko kuma a'a ta yi shiru ne kawai ta bar Yadda ya ce ta shiru.
A ta da ya biya mata, sai da aka gama komai da komai, sai ta kawo ta so ta ce mamanta ta samu admission a Bayero University. Sai ta ce to shikenan, yanzu ke da ke cewa kin samu, waye ya biya miki kuɗin? Sai take cewa Nabil ne mana. Da yake daman sun yi wa Nabil ɗin farin sani sosai, ita ta san shi, domin duk abin da ya zo ya faɗa mata tana zuwa tana faɗa wa mahaifiyarta. An riga an san shi sosai, sun riga sun masa farin sani.
Mm.
Sai ya zo musu, da yake ya zo musu a rigar mutunci.
Gaskiya kam. Wasa ne haka? To.
Ki kunga mu dai muna ji ko dai duk wannan shan lemon ne haka.
Hajiya Momi.
Santin lemo ya tafi da ke.
Gaskiya kin san kunnuwa na rawa suke yi, domin Hajiya Kundu ta iya haɗa lemo ne.
A gaskiya kam. To dai ni dai ina ji dan ni labarin nan ko ba na so a katse labarin nan.
Maman biyu, maman biyu.
Wallahi labarin ba in aka katse shi duk sai in ji wani iri. Na fi so in ji ana ci gaba ana ba mu.
To a ina na tsaya ne ma ni yanzu?
Ni ko ka lemon ma zaki na ajiye miki sai kin ƙarasa in baki.
A'a, wannan lemo babu mai rawa ni da shi, domin wannan lemo ya tafi da imani na gabaki ɗaya, ya bar min ragowa kaɗan.
A'a to ai kar ya hana a ki ba mu labari.
Gaskiya gwara a ci gaba da ba mu labari.
To a ci gaba.
Shi yake zuwa yake kai ta a motarsa, yake ɗauko ta. Kwatsam sai wata rana sai ya zo ya ce mata, Bilkisu, ya kamata kin ga antina ta riga da ta haihu, ya kamata a ce ki je ki ga bebin nan, na faɗa miki ta haihu baki zo ba, tunda ke baki taɓa zuwa gidanmu ba, ni kuwa kin ga na sha shiga gidanku. Sai ta ce ita gaskiya mamansu ba za ta bar ta ba, don haka ka haɗa ni da antin naka a iya so in maka barka. Sai ta ce gaskiya, sai ya ce shi gaskiya a'a, ai ya gama haɗa mata kuma ya faɗa wa antin nasa za ta zo, kuma ya riga ya gama haɗa kayan barkan da za ta kai.
Mm. Ikon Allah.
Ta ce gaskiya ita dai ba za ta je ba, domin mamanta ba za ta bar ta ba.
Allah sarki, kin san mu mata komai da zuciya ɗaya muke yin sa.
Gaskiya. Wallahi komai za ka yi shi in dai ka yarda da mutum shi kenan, kuma yaddan nan nan da nan ce ka yarda da mutum.
Ka yadda da shi. To amma kin gane yanzu ɗin mu ni dai ina jin ki ci gaba da ba mu labari.
Sai ta ce ita a gaskiya ba za ta bi shi ba, gaskiya ita babu inda za ta bi shi. Sai ya ce haba Bilkisu, ya zaki min haka? Ni fa mai son ki ne fa na gaskiya, ina son ki fa tsakanin da Allah, ko kina zargin zan cuce ki ne? Sai ta ce a'a, ba haka ba ne Nabil, kada ka ɗora wa zuciyarka haka, ka yi tunanin haka tawa take Nabil. Ka san kowace ƴa ta ƙwarai bai kamata a ce na dinga bin gidanku ba ina yawo. Haba Nabil, ko ca ne zan bi ka gidanku? Ai ka ce min a'a Bilkisu ki bari mana ai aure, amma kai kake bani goron gayyatar na bi ka? Sai ce haba Bilkisu, ai kar ki damu, ni in dai momi na ce ba ta da matsala. Kuma da kike ta fargaban wani abu, ni dat ina ba ƙasan nan ma yake kara ba ma ya ƙasan nan ma gabaki ɗaya. Kuma yanzu ni da zan tafi ma wata ƙasar kina ta wani zancen ba za ki je ba, ko so ɗaya ne ya kamata a ce ki je ku gaisa. Kuma antin nan na fa tana gidanmu, in kika je kin ga momon mu ma ko da yaushe ba ta da aiki sai hira, ina Bilkisu, ina Bilkisu, kowa fa ya san da ke. Sai ta ce gaskiya ita yanzu to bara dai ta faɗa dai mahaifiyarta. Sai ce yauwa, ko ke fa ina jiran ki. Ta shiga ta samu mamanta, ta ce mama na kin ji abin da Nabil ya ce. Sai ta ce gaskiya Bilkisu ba za ki je ba, tun wuri ma ki je ki faɗa masa ki ce babu inda za ki je. Sai ta fito ta ce Nabil, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Nabil, mama na fa ta hana ni fa na bi ka. Sai ce haba Bilkisu, haka muka yi da ke, ke ma ba sai ki lallaɓa ta ba? Ta ce ai tunda ta ce ba zan je ba to ba zan je ba. Shikenan Bilkisu, tunda kin ce ba za ki bi ni ba, idan na tafi ba za ki ƙara gani na ba. Ta tafi da gudu ta sha gabansa, ta ce haba Nabil, me yasa za ka yi min haka? Yi Nabil, kai dai ka yi haƙuri mana, ai inda rai da rabo wata rana zan je gidanku, kai ba ma zuwa ba ma har kwana zan je ne a gidanku. Sai ce shikenan Bilkisu, kin nuna min halinki, kin nuna min ke baki yadda da ni ba, amma tunda ni na yadda da ke kika ƙi ki bi ni, to shikenan Bilkisu na tafi ba zan ƙara dawowa ba. Ta ce haba Nabil, dan Allah kada kai min haka mana.
Mm.
Sai ce to shikenan, ni dai yanzu bara ki ga tafiyata. Sai ya tafi ya barta a nan tsaye tana kallo, ya baɗa mata ƙuran motarsa ya tafi. Ta shiga cikin gida da
Ai gwara da bata bi shi ba. Gwara da bata bi shi ba.
Saboda kin ga su matan yanzu
Mm.
mazan yanzu.
daga sun ji an ce mom and dad shikenan sai su ɗibi kafa su tafi.
Eh,
So
Wa'insu ma iyayensu har ƙara shirya su suke akan wai su je su gano mom da dad, kuma kin ga hakan ba daidai ba ne ba.
wallahi hakan ba daidai ba ne. Wata ma kana ce mata zo mu tafi shikenan, ko a gida ba za ta faɗa ba, shikenan ta shiga.
Shikenan ce maka za ta yi bari in ɗauko mayafi na mu je mu.
Shikenan ta.
Ta tsaya a nan gurin ta tsugunna ta rushe da kuka. Kawai sai ta shiga gida tana kuka. Sai mahaifiyarta ta ce a'a Bili, Lafiya na ga kina kuka? Ta ce, mama, Nabil ne fa ya ce ba zai ƙara dawowa inda nake ba tunda na ƙi na bi shi mu gaisa da antinsa ne mata barka. Ta ce, dan Allah rabu da shi, shi da ƙafar shi zai dawo, kar ki damu kin ji. Ta ce, haba mama, duk abin da Nabil ya min ai bai kamata a ce na saka masa da haka ba. Mama, a lokacin da kowa ya guje mu, shi kuma a lokacin fa ya tallafe mu, fa ya tallafi fa rayuwata. Eh mama, bai kamata mu masa haka ba. Ta ce, ya haƙuri Bilkisu, ba za ki gane ba ne ba, abin da babba ya hango yaro ko da ya hau dutsen dala ba zai taɓa hangowa ba. Ke dai ki rabu da shi, ni na ce miki zai dawo da kanshi. Ta ce to shikenan. Ta shiga dai kusan sati tana fama, tana cikin kunci, kullum tana tunanin Nabil, ina Nabil yake, me yasa Nabil zai mata haka, sai ta kamu da soyayyarsa tukunna zai gudu ya bata. Gaskiya Nabil bai mata adalci ba. Kwatsam ranar tana zaune da wajen bayan sallar isha'i, sai ta ji an yi sallama a gidansu, wai ana sallama da Bilkisu. Sai ta ji take ranta ya ɓaci, ta ce wannan wane ne kuma zai zo ya wani wannan? Ta ce ka je ka ce in jiwa. Yaro ya fito ƙofar gida ya ce an ce in jiwa, ya ce ka je ka ce in ji Nabil.
Na san ai dama ƙarshen zance.
Wallahi tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Ba ta wuce ta To shikenan, sai ya ce to shikenan. Sai ya shigo gidan ya ce salamu alaikum, wai an ce in ji Nabil. Sai ta zabura kamar wata mai iska. Nabil, ka je ka ce ina zuwa. Sai mamanta ta ce haba Bilkisu, kamar wanda aka ce mahaifinki ya fito daga cikin rami ya zo neman ki. Ta ce mama, ba za ki gane ba ne ba, kwanda na je na same shi. Sai ta ce to shikenan, sai kin dawo. Haka ta fita ta je ta same shi a ƙofar gida, yana tsaye ya coge rai a ɓace, fuskan nan tamkar bai taɓa dariya a cikinta ba, babu annuri a ciki. Ya zo, tana fitowa ta ce salamu alaikum. Ba dan yana tunanin sallama a cikin musulunci ba da ba zai amsa sallamar ta ba. Kawai sai ya ce wa alaikumus salam. Sai ta ce Nabil, haba Nabil, me nai maka haka? Abin da ne maka shine ya cancanci kai min wannan hukunci tsatsaura haka? Haba Nabil, me yasa za ka yi min haka? Ya ce Bilkisu, ke ce baki yadda da ni ba. Inda kin yadda da ni Bilkisu, ni a gani na ko ca ne miki zo mu tafi Bilkisu, a gani na ai zaki iya bi na duk abin da na miki Bilkisu, amma babu yadda a tsakaninmu da ke. Sai ta ce Nabil, ba za ka gane ba ne ba.
Yanzu dai Usaina, kin ga lokacin sallar la'asar yayi. Mu tashi mu yi sallar la'asar, sai ki ɗaura mana labarin nan mu ci gaba.
Kin san fa an ce fa labari da ibada ya fi daɗi.
Ai sosai shi yasa ni ma dai nake jina duk wani iri, ashe la'asar ta yi ta gaba. To mu tashi mu je mu sallah zuwa ɗora mana wannan labari.
Ok, mommy, mu fa sai mun yi sallah za mu ci wannan farfesun naki da kika cika mana hanci da ƙanshi. Gaskiya kamata a ce ina idarwa a wannan malalallen kafet ɗin naki, mu malale a kai, mu zuba wa uwar ta kashi.